Baiti, idan aya ba ta faɗa ƙwaro-ƙwaro ta ce ya ku mumine ku ba Ahlul Baiti ba, shin bin nasu wajibi ne ko ku ba wajibi ba ne ba? Idan har ya tabbata cewa wajibi ne, ko da ku ayan bata ambata ƙwaro-ƙwaro mantu ta ce ku ba Ahlul Baiti ba, shikenan. Bukatar maji haji sallah, buƙatar mu ba shine a ambaci ƙwaro-ƙwaro cewa Allah ya ce a ba Ahlul Baiti, buƙatar mu shine ya tabbata cewa wajibi ne a bi su, sawa'un akwai aya ko babu aya. Wannan kenan. Yana da kyau mutum fahimci wannan, wato mujarradin ba a faɗi abin a cikin Alkur'ani ba baya nufin cewa ba wajibi ba ne ba wannan abin. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke wajibai ne amma Allah bai ambace su a cikin Alkur'ani ba. Za mu zo kan wannan insha Allah. Hatta a cikin abubuwan da suke usul ne a cikin duniyar sunna akwai waɗanda Allah bai ambace su ba ƙoro-ƙoro. Irin ambatar da Malam Musa yake so a zo a nuna mishi ina Allah yake a so manzon Allah ƙwaro-ƙwaro, ko ina Allah yake abu Ahlul Bait ƙwaro-ƙwaro. Suna da wannan usul din da yake cewa in dai mutane su ji maganar sa, don tana da muhimmanci wannan gabar. Malam Musa ya ce in dai bin Ahlul Bait usul ne daga usulul dini, to dole ne sai Allah ya ambaci aya a cikin Alqur'ani ya ce a bisu. Muna tambaya ga Malam Musa, dan Allah wannan dole labuddiya ɗin da ya kawo cewa dole ne, ina ya samo ta? Wani malami ne? Wani littafi ne? Wata aya ce? Wani hadisi ne ya tabbatar ko wata ka'ida ce ta ilimi ta ce duk abin da yake usulin dini ne dole Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani? A ina aka samu wannan ka'idar da Malam Musa ya gina wahaminsa da tambayarsa akai, a ina ya samo ta? Shi za muke cewa tun farko tambayar kai da bata inganta ba. Ya gina tambayar ta cewa in dai wai muna cika mutane da ƙaryar bin Ahlul Baiti, idan har bin usul ne daga usulin dini, to dole ne Allah ya kawo aya ya ambaci cewa a bisu. Ina ya samu wannan ka'ida cewa in abu ya zama to usulin dini dole ne sai an ambaci shi a Alƙur'ani? A ina ya samu wannan? Malam Musa ya kawo wannan daga aljihunsa ne, amma babu wata ka'ida ta malamai da suka kawo wannan. Amma idan akwai, muna nema da Allah a zo a kare mu ka'idar da malamai suka dogara da ita, suka ce dole ne in dai abu usulin dini ne to sai Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani. Sannan mujarradin faɗar abu a cikin Alkur'ani ba shi ke nuna wannan abin yana da girma yana da daraja ba. Shi ma ana roƙon mutane da wannan. Ai babu a Alkur'ani, in babu Alkur'ani sai ne abubuwa nawa ne masu muhimmanci babu su a cikin Alkur'ani? Da ambata abu a cikin Alkur'ani shi yake ba wannan abin daraja da girma da isa, sarki zaki, to da a wannan duniya yanzu babu wanda ya fi Fir'auna ɗaukaka da matsayi, domin babu wanda Allah ya faɗe shi da yawa da ya kai adadin da ya ambaci Fir'auna. Da kama sunan shi Fir'auna, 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 Fir'auna. Ba wanda Allah ya ambaci sunan shi a cikin Alkur'ani da ya kai adadin ya ambaci sunan Fir'auna. Wannan sai ba Fir'auna daraja da matsayi da ɗaukaka da isa da makami. Wannan sai ya sa a bi Fir'auna saboda an ambaci sunan shi sau wani adadi da yawa, ba riƙe adadin ba. Ba shi ba ne ba. Amma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam sannan sau nawa aka ambaci shi a Alkur'ani? Annabawa mu kolin alami sau nawa aka ambaci shi a Alkur'ani? Bal akwai annabawan da ko sau ɗaya ba ambaci su ba cikin Alkur'ani. Allah da kansa ya faɗa cewa daga cikin annabawa akwai waɗanda lam naqsusu ilai alayka, akwai waɗanda ba mu baka labarin su ba kwata kwata. Alkur'ani bai ba faɗa musu sunan su ko sau ɗaya, kuma annabawa ne, darajar su ta annabta tana nan, isar su da matsayin da wajibcin abisu da wajibcin a yarda da su yana nan, amma Allah bai ambaci sunan su ba. Shi kenan sai wani zai ce wa'annan annabawan tun da Allah bai ambace su a cikin Alkur'ani ba, ba wajibi ba ne a so su. Ko ne zai ce ina Allah ya ce abu annabuwa ne wanda ba faɗi sunan shi ba a cikin Alkur'ani? Don suna nan da yawa annabawan da sun sunayen sun zo a ruwayoyi amma Alkur'ani bai ambace su ba. So.
Ambata sunan a bakin Alkur'ani ba mulazim ne da cewa wannan abin yana da isa da daraja da fifiko ba. Alkur'ani mai girma, sarki zaki, wannan ma yana da kyau masu fahimta, yana da nashi uslubin da Allah yake magana a kansa.
Alkur'ani, na'am.
Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Yanzu sarki zaki, tsakanin sallah da rabon gado a cikin addinin musulunci, wanne ko na muhimmanci?
Tsakanin sallah.
Sallah ta fi muhimmanci.
Sosai.
Ita ce ruwayoyi suka tabbata ginshiƙin addini. Ita ce a lahira in Allah ya karɓa za mu a binciki ayyukanka. Ita ce ciki kusantar da fanonin sallah ba za su inganta ba.
Na'am.
Amma Ubangiji tare da wannan muhimmancin da take da shi, tare da kima da isa da take da shi, tare da kasancewar ta rukuni ce a cikin rukunan musulunci, Ubangiji bai faɗi yadda ake yin sallah a cikin Alkur'ani ba. Kawai cewa a kimu salata, ku tsaye da sallah. Ya za ku yi sallar? Raka'a nawa za ku yi? Me za ku faɗa? Duk bai ba. Amma ka san gado Allah da kansa ya shi filla filla, uba za a bashi kaza, uwa za a bashi kaza, miji za a bashi kaza, mata za a bashi kaza, ƴan uwa za a bashi kaza. Ya yi shi filla filla. Ba kurin cewa ya ku ba da gado ba. Da ya ce a ba da gadon, sai kuma ya zo ya raba da kai shi. Tare da cewa matsayin shi da ita shi bai kai sallah ba. Amma sallah ya tafi komai a cikin addinin nan, Allah sai yake kurin ku yi. Amma ya za a yi ta yi shiru? Sai manzon Allah ne ya zo ya fassala, ya maganganu akan titi, ga yanda za a yi, ga lokaci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga shari'anta, ga abubuwan suke bata. So da ma'aunin masu cewa sai Alkur'ani ya ce kaza, to sai mu fifita rabon gado akan sallah. Domin sai mu ce ba inda a cikin Alkur'ani Ubangiji ya ce a yi sallar azahar raka'a huɗu. Muna kalubalantar duniya a gaya mana ayar da Allah yake sallar azahar raka'a huɗu za a yi ko magariba raka'a uku za a yi, babu. Amma ya gaya mana cewa mace za a ba shi sumuni, miji za a ba shi rubu'i, iyaye za a ba su sulusi, wanda za a ba su sulusani, wanda za a ba su sulusi, duka Allah ya faɗa mana a gado. Kenan wannan ba shi ne iyali a wurin Ubangiji ba. Alƙur'ani a yaren shi a galabiyan ya fi faɗan kulliyat. Menene kulliyat? Abubuwa ya kawo jigonsa a dunkule, sai ya zamanto ya bar tafsili zuwa ga manzonsa. Domin dama Allah ya aiko manzo ne domin yewa al'umman nan bayanin abin da ke cikin Alkur'ani, hukunce hukunce.